الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Muna kara gode wa Allah wanda ya nemta mana nemar musulunci, shi ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke wannan gwata sabuwar sauna Kawaji, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Usulul Thalatha na harshakin malami wanda ya wallafa shi, a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya kuma samu sharhi daga samahatar Sheikh Al'allama Abdulaziz bin Baz. Allah ya ji kansu da gafara baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muke ta ji daga gare su. Insha Allah yau za mu tashi shafi na 44, kuma yau darasin mu darasi ne na 66. Malai na ta bayani dangane da maratabuddin, martabobin na addini guda uku: musulunci, imani, kyautayi, wanda dukkanin a matanin malam ko shi mai wallafa ya riga ya baje, ya kawo ayoyi. To insha Allah kan sharhin da shi babban malamin Allama Abdulaziz bin Baz yayi, to daga kan wannan za mu ɗora. Wannan sai ce al'imanu, batun magana dangane da imani, huwa ma ya ta'allaqu bil qulubi, shine abin da yake ratayuwa da zuciya, min at-tasdiq billah, na daga gaskatawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Zuciyarka ta ɗamfaru, ta yadda, ta amince, tana mai gaskata Allah. Kun ga wato wani abu ne kenan na cikin zuciya. Wa annahu, cewa shi rabbul alamin, ai shine ubangijin talikai, shine ubangijin kowa da kowa. Me taliki? Da ni da kai da su da ku duk gaba ɗaya talikai ne. Waɗannan dabbobin duk talikai ne, wannan rana, wata da sauransu duk talikai ne. Saboda haka halitta ce ta Allah. Wa annahu, cewa shi huwal mustahiqqu lil ibada, kuma shine wanda ya cancanta a bauta masa. Ba wanda za a bauta wa in ba wa sai Allah, shi kadai ya cancanta. Kai ma aka tambaye ka ɗin, ko wanda ake yi wa ɗin, ko wanda ya je ke wani, wannan shi ya fi cancanta daga Allah? Zai ce maka a'a. Zai ce a'a. Tunda in bala'i ya bala'i, ko kafiri da bai yadda ya bauta wa Allah ba, ƙarshe abin da yake cewa Allah. Kowa fa aka taba na faɗa mana, ko rashin lafiya ce, duk wanda ka manzana ce ake wayo Allah. Da ya ga zai faɗa rami, wayo Allah. Da ya ga gobara in ta kama yayi yayi ta mutu ta ƙi mutuwa, me yake cewa? Wayo Allah. Gashi ya san gaskiya, ashe da gangan ake yi, da gangan ne. Ko shi boka da zaka je ce ya san gobe, ya san jibi, ya san gata, ya san samun ka, ya san rashin ka. Amma ha bala'i idan yayi bala'i, wa yake kamawa? Shi ma wayo Allah. To kowa wayo Allah, wayo Allah. Fa idza rakibu fil fulka da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Sun shiga teku, ga su a cikin jirgin ruwa, ga su a tsakiyar ruwa, ga igiyar ruwa na ta zuwa, suna tsalle, suna tangal tangal, sai ga jirgin nan zai bare, ya wayo Allah, Allah ka tsirar da mu, Allah ka fitar da mu, Allah ba mu da kowa sai kai. A sannan amma falamma najjahum ila albarri, da sun ji su akan tsandauri, suka ji wurin lafiya lau da tauri, idza hum yushrikuna, a nan ne zaka ji to kuma shirka ta fara zuwa. Ba danga ce ai kwarewar direba ce, ko isassa ce, ko iyawarsa ce, ko dan ya saba, ko ya san hanya. Wannan ai daga baya, da lokacin da ake tsaka da masifar sai ka fara kawo, a ni na san ba mu da matsala saboda kwarewarsa, ai ya daɗe, ai ya iya. To ba wannan ake ba. Allah dai shine dai Allah. Wa tasdiqu bil mala'ika, da kuma gaskatawa da mala'iku, ba yayan Allah ba ne. Ka ji su suna cewa yayan Allah ne, wal iyazu billah.
Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a kuma haife shi ba. Wa bil kutubi, haka da kuma littattafai. Su waɗancan mala'iku an halicce su ne daga haske, daga haske Allah ya halicce su, kuma su ne waɗanda tsantsar bauta ko tsantsar biyayya, biyayya su tana ga Allah. Su gaba ɗaya shaidar da Allah ya tabbatar musu, la ya'suna Allah ma amarahu, ba sa saba wa duk wani umarni da Allah ya ba su, ba sa saba. Wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan suna aikata duk abin da aka umarce su. Ba irin mu ba ne kenan, ga mu sai a hankali. Shi yasa ko addu'a aka ce to yi maza roƙa wa ɗan uwanka, kar ka yi masa addu'a sharri, yana walwala ka ƙara nema masa walwala, sauƙin rayuwa, jin daɗi, lafiyarsa da sauransu. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika na nan akan kashi kuma yana cewa amin duk abin da ka roƙa mar, sai ce amin, kai ma kuma kamar yadda ka roƙa masa kai ma Allah ya baka. Kun ga da taka da ta mala'ikan wanne ne tafi garanti? Ta mala'ika ta fi garanti. Saboda dalili, daga cikin adab na karɓar addu'a ko ladubban da ake bi domin a yi addu'a shine ka kiyayi saɓa wa Allah. Cin haram, an ci hanci, an ci rashawa, an ci daburi, an ci koma menene, yanzu ba abin da aka bari komai inda tantakwashi a cikin cin hanci da rashawa yanzu da an ci. Sai dai addu'a Allah shirya da mu. To waɗannan tsarkaka ne na ƙwarai ne, halitta ce da Allah ya yi. Wa bil kutubi, da kuma littattafai na Allah, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda aka ambata da wanda ma ba ambata ba, ka yadda. Wanda da ya fi shahara ga sunan ce Attaura, Injila, Zabura, Sufi Musa ko Sufi Ibrahim, sai kuma Alkur'ani. To dukkaninsu ka yadda ka yi imani da su. Amma da wanne za a yi shari'a a yanzu? Da littafin Allah, saboda duk ya danna waɗancan. Kuma da duk masu waɗancan za su dawo a yanzu, ba wanda za su bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kuma za ka yi wasa da sha'anin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa bir rusuli, da kuma manzanni, manzanni na Allah. Wa bil ba'th ba'da al-maut, da kuma tashi bayan mutuwa. Wallahi sai ka yi imani da wannan, ka yi imani za a tashe ka. Wasu na cewa ba za a yi ba, ƙarya suke yi. Za a tashi, za a tsaye da mutane, don kar ma a baka wani lasisin bari kai abin da ka ga dama. A'a, ba don haka ba. Kun ga ina ai da an zalunci da yawa. Amma Bahaushe ya ce wata shari'ar ai sai a lahira, sai an je lahira. Dan idan kana murna ba a ma komai ba, kana murna ka danna haƙƙinsa, ka kwata, ka kashe, ka yin da kake so, to a ranar ne to kuma za a zo da hisabi. Shi yasa wanda ya yarda da lahiran nan, wanda ya imani da wannan ɗin, za ku ga yana taka tsantsan, wallahi yana taka tsantsan, yana yi, yana irin abin nan na sara bakin mai gatari ko yana duba kar ya je kare, in ya kare ya samu matsala. To amma yanzu ana neman a cutar da mutane da kuma waɗanda su suka yadda suke ruɗuwa cewa a'a, babu hisabi, ai ba za a tashi ba, ai babu wani abu, ai in ma ka mutu a wani garin za ka tashi, ai an tafi ana sake dawowa a zo a yi rayuwa. Wa ya gaya maka? A ina ake wannan? Wannan ɗanyen kai ne. Akwai rashin basira, akwai ɓatan basira. Da ana haka da kun ga da shi kenan, kai kanka ba za ka zauna lafiya ba, saboda turmushe ka za a yi, a kwaci abin da ake so a kwata. Amma yanzu da kanka idan aka taba ka, me kake cewa? Allah ya isa. Ma'ana ka bar wa Allah. To yaushe ne gamuwar ku da Allah? Ai alkiyama ce, ita ce ranar kake son a kwatan maka. Shi yasa duk wanda idan baka biya shi bashin sa ba ya kalle ka ya ce ko dai in barka da Allah, kai kuma wai a tunaninka ai ba abin da za a yi maka, ya ce eh banni da shi, saboda tsagira ne, saboda ya iya isgilanci, banni da shi ɗan. Wallahi shi imani yayi, imani yayi Allah zai kwatan mar, imani yayi akwai hisabi, imani yayi akwai ranar da za a je a tsaya gaban Allah, za a yi muku shari'a. Kai kuma da kake a barka da shi din, wato gani kake babu abin da ba za a yi ba, ko ba za a tashi ba. Allah sarki.
To za a tashi kuma za a yi hisabi. Da haka duk wanda ya yi daidai ya san ya yi daidai, wanda ya ba daidai ba wallahi tun a duniya ka sani. Kuma Allah baya yafe laifin mutane, haƙƙinsu haƙƙinsu ne, haƙƙinsu nasu ne. A yi ƙoƙari wanda duk ka taɓa haƙƙinsa mayar masa da haƙƙinsa. Wata bayar Allah cikin satin nan ta turo min da tambaya da irin damuwar da take cikin na tashin hankali, kamar ta ce tana zaune da mijinta kusan shekara 10, ta ce amma tana iya tunawa tun farko-farkon zamansu tana taɓa-taɓan abin da ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin mijin ne. Ta ce wallahi har kuɗi ta kwasa, ta kwashi me, ta kwashi menene. To amma abin da ya fi burge ni da ita ne yanda hankalinta ya tashi a yanzu. Ta ce wallahi duk sanda ta tana ko walwala ba ta yi, ko walwala ba ta iya yi. Ta ce har ma 'ya'yanta ma yanzu suna gane ta, sai sa ta a gaba lafiya, sai ta ce ba komai. Ce a akwai abin da yake damun ta, ce wallahi ba abin da yake damun ta sai wancan. Yanzu ya za ta yi? Wannan kun ga bayar Allah ce, mutum ne ƙwarai ce, mutum ne arziki ce, ba ta son ta je lahira da haƙƙin wannan mijin nata. Shi wannan mai sauƙi ne. Akwai hanyoyi da malamai duk suka fitar wanda za ta tankare shi, shikenan ta nemi afuwarsa da rangwamensa. Ba lalle sai ta fito da cewar ai lokaci kaza amma kaza amma kaza amma kaza. Shi in daɗin zama ya zo a wannan lokacin sai a kintata. Shigo da bayani. Kai kuma ba goga za ka zama ka ce kai har abada duk abin da aka yi mun a duniya ni ba zan yafe ba. Kai ma ko Allah ba zai yafe ma ba. Wato in kana so Allah ya yafe maka to kai ma sai kana yafe wani. Shi mutumin har da ya zo yi nadama ya rusuna zai yi kuka zai shiga damuwa, wallahi tallahi wannan ka kyautata masa zato. So yake je ya haɗu da Allah lafiya lafiya lau. Kuma wannan ne yake gwada shi yayi imani Allah ya cancanta. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala din wannan hisabin da ake magana kun ga yayi imani da hisabi kenan. Da bai da hisabi yanzu wannan da bata yadda ba, ina ruwanta da wani kuka. Ga su nan wasu matan da suke Allah Allah mazan ma su mutu saboda za su shiga wani sabuwar duniya. Ba kamar idan kana da matsayi, kana da dukiya, kana da kuɗi mai yawa, ka yi benaye, ka tare gidaje, ka yi menene, shikenan. Je ka ka dame su, ka tare musu wuri. Allah sauke. To dan haka kowa dai ya gyara, kowa ya gyara, babba da yaro da manya da wanda yake ganin shi Allah ya bashi mulki yanzu ya turmushe kowa ko yana abin da ya ga dama ko arzikin al'umma a hannunsa yake bare abin da yake so. Wallahi tallahi kowa ya gyara, kowa ya gyara. Ba Allah ya baka ba ne don saboda shi kenan ka cutar da mutane ka zalunce su, akwai lahira. Wal jannatu wan nar, malai ce da kuma aljanna da wuta. Wannan ma wanda sai mun imani. Waɗannan gidajen guda biyu su kenan a lahira. In baka shiga aljanna ba wuta zaka shiga. Wanda ya shiga aljanna ba zai fito ba. A wannan shi daɗi ne gaba ɗaya kawai in ya shiga alhamdulillah ba fitowa. Ita kuma wuta akwai wanda za su dawwama in sun shige ta su ma ba fitowa, su ne mushrikai wanda har ya tafi gaban Allah bai yarda ya yi imani da Allah ba. Ya raba wuta a hanya yana Allah yana yin wani Allah, yana bauta Allah yana bauta wani, a haɗe kafar kauri ɗaya. Umarta ka aka yi ka tsaya ga inda aka ce ma ka tsaya, to tsaya a wurin mana. Me kai ka wannan rabe-raben, kai nan kai nan, yawa ba za ka ji daɗin haɗuwar ka da Allah. Yaya mutumin da yake mai rauni wanda yake ɗan uwanka ne zai rashin lafiya, zai zazzaɓi, zai ji bawali, zai ji ga'idi, a'a duk wannan kuma sannan a ce ka bauta masa. Ko kuwa saboda tsabar batan basira wanda shi duk wannan ma babu, kai za ka ɗauko shi ka ajiye yanzu kamar sassaƙen itace. Masu bautar gumaka kenan, sai fa sun ɗauko su cicciɓo su ajiye dan sun yi magana baya magana. Idan gobara ta zo sai dai su kinkima su fita a guje. Amma a haka zai zo ya faɗi gabansa ya ce Allah akwai matsala, Allah taimake ni. To yanzu kai da ka ɗauke shi ka gudu da shi, wa ya taimaki wani? Kai baka taimake shi, har yanzu basira babu ita, har yanzu tunaninka bai zo ba. Kai ka ce kawai ka yi imani da wannan abu. To yanzu wannan ka ɗauka kuma ku je lahira, wanda tun a gidan duniya kana kallon shi ma ya na ƙasa, Yana da tawaya. Sai kuma ka ɗauka aka je lahira yanzu akwai abin da zai iya maka, me zai maka? Kowa ya ta kansa, kowa ya ta kansa. Da haka a gidan duniya annan za a gina. In ka je aljanna ce ko wuta. Da haka waɗannan da suka yi shirka za su dawwama, amma wanda kuma bai yi shirka ba, to ita wuta ana fitowa daga cikinta. Ana fitowa gwargwadon abin da Allah ya ɗeban maka na hukunci na saɓon da ka yi, to sai a zaro ka a dawo da kai, sai a saka ka. Amma ita aljanna dama gata wanda duk Allah ya ga dama zai shigar, amma sharaɗin imani, aiki na gari, dage ka yi, amma kuma wannan aikin naka bai isa ya kai ka aljanna ba. Sai dai kawai Allah ya lulluɓe ka da rahamarsa, shikenan sai ka tunkuɗa ka sai ka shiga. Wannan ne kadai, sai dai rahamar Allah ta shigar da kai. Amma kar ka ɗauka na yi ta sallah kullum asuba, da sanyi, da ruwa, duk kaza, to shine me kai da aka fara warware maka jijiyoyin da ke cikin idan nan naka, da yanda ƙwayar idan nan da aka zo ga farin ga baƙin, a ce ka biya, nawa za ka biya? Ai ba yi kuma ba kai komai ba mala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To abin yana nan da yawa, wala ba za ka lissafa ba. To kake tunanin yanzu shikenan wai sai a rabu da kai a ƙyale ka? Ya za a ƙyale ka? Ka tsaya ka bauta wa Allah, ka yi da gaske, ka je ka shiga aljanna. Kuma wannan su ne fa yanzu a ciki fa, ku duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mutum 70,000, 70,000 za a kinkime su ne kadai, a ce ga ƙofa aljanna, ku zo ku shige, ku tafi ku shiga, bila iqabin wala hisab. Ba wata kukuba da za a yi wa mutum, ba mantsani, ba yakushi, ba harara, babu tsaya da mai da mai kai tukunna, bari a duba, kawai ku tafiya ku. Wannan fa mutum 70 ne, manzo Allah ne ya albishir da wannan. Ukasha na kusa ya zaburo ya ce, ya Rasulullahi, roƙa min Allah in kasance cikin su. Ya ce, Ukasha, ka shiga. Nan ya gama masa da tikinta ta da visa, sai ya ce ungo. Dan haka yana ciki. Wani ya zaburo, ya Rasulullahi, ne ma ya ce, Ukasha ya riga ka. Dan haka yanzu sai mu shiga lalabe, mu ma muna ciki. Allah ya sa mu wannan cikin 70,000 ɗin nan. Wallahi malam, aka ce mun shige mun tafi, shikenan. Kaga duk abin da kake tsoro, to amma a nan ɗin ka tsoraci Allah, ka dinga jin fargaba kuma ka dage kai ta tayi, to in Allah yarda aljanna za mu samu, wuta Allah zai tsare mu da ita. Wa bil qadari, haka kuma kaddara, khairihi wa sharrihi, alherin wannan abin da sharri. Idan abu ya same ka, kar ka karkatar laifin wani, sakacin wani, wane ne yayi. Kuma idan ya abin kirki kuma ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Wannan ko bai da kyau. Gani yanzu ko wancan satin a karatu mun yi maganar waɗannan 'yan ta'adda na Katsina da suka fara shigo mana jihar Kano, Shano na Bagwai Gari. Allah ya tsare su ya fitar da su daga cikin wannan musibar. Kun ga da suka fara wannan abubuwan, ca mu dai nan muka ce addu'a. Bayan Allah suna ta ayi addu'a, Allah ya ka ɗauki, tunda ba daɗi abin da kake jin shi a nesa kuma ya fara tahowa kusa, kuma jihar ka ce, ‘yan uwanka ne, al'ummar ka ne, kun ga babu daɗi. Aka yi kira ga gwamnati, aka yi kira ga jami'an tsaro, aka yi kira, daga nan sai ga JTF, Joint Task Force, an haɗa gungun mutane. Kuma alhamdulillah na ga irin abin da gwamnatin jihar Kano ta yi, wallahi malam, motoci da babura da aka saya wanda yanzu za su je su tunkari waɗannan mutanen a gama da su. To haka ya kamata, haka ya kamata. Allah ya kaddara ya jarrabe su, to yanzu kuma alkhairin ya zo. Saboda haka a ga babu wannan abu. Ko shi kansa ciyaman na karamar hukumar, na ji yanda yake shiri na yanda za a samu mafarauta da za su fitattaki wannan mutanen. Wannan abin ya yi kyau, kuma haka ake son duk wani wanda Allah ya ba shi dama a doron ƙasa. Wannan hifzin nafs, kiyaye rayukan al'umma, wallahi wajibi ne. Kar ka kai ka ƙetare kawai kai zaman ka. To kun ga wanzu wannan dandazon, an yi babura, an yi motoci, a tafi aje kuma a ƙarfafa su waɗanda za su je su yi abin. To duk da haka kuma wannan fa addu'ar fa sai mun raka da ita, wallahi sai mun raka da ita, saboda jami'an tsaron ba wai ƙoƙarin sa ba ne, shi gwamnan ba wai iya ƙoƙarin sa ba ne, a'a, sai da taimakon Allah.
Shi ma yanzu da addu'a da komai shikenan, to yanzu Allah ya taimake shi ya sauke nasa nauyin. Ba shi zai je yaƙin ba, to yanzu dan sanda, soja da sauransu su ne masu yaƙin, to su ma ga yawa Allah. Allah ya ba su galaba. Su kuma al'umma garin Allah ya ƙwace su. Wannan yan ta'addan ba su da kirki. Wallahi sai wanda aka yi a gabansa yake iya baka labarin me yake faruwa. Ka kaddara dai unguwarku ce da gidanka, zuwa kake ka buɗe ka shiga, amma kana kallon gidan ka gudu ka bar gidan. Kana kallon mata ka gudu ka bar ta, tana kallon ka ta gudu ta barka. Iyaye da 'ya'yan su gudu, ko kuma kirikiri a zo a tattara ku a ɗebe ku a je a kai ku daji sai yanda ake so da ku. Kuma kun san wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To maganin wannan, kamar yadda muka faɗa wancan karan, tuba, istighfari, sadaka, gyaran ɗabi'unmu, mai wannan, mai ta addu'a. Allah ka ƙarshen fitina. Kar dan saboda siyasa kai ta roƙon Allah cewa ai Allah ma ya daɗa ƙarawa. A ya bala'i zai zo wa mutane jiha ka cewa Allah ya ƙara. Ya ƙara me? Ya ƙara bala'in? To ƙarshen ta bala'in in ya zo kuma zai ƙare a kanka. Allah da kansa ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan nan wanda idan ta zo wallahi ba ta keɓanta da wanda ya tsokano ta. Ba shi kaɗai ne, ko da masu ne suka yi laifin, to kai dai yi ƙoƙari kawai, ya Ubangiji Allah ka yaye mana bala'i, Allah ka zaunar da mu lafiya. To shikenan. Wannan kai wannan kun ga an huta kenan. To duk wani abu na alheri da sharri wannan ahir, kar ka ɗauka wane ne laifinsa ne. Yanzu ga sanyi ya tunkaro. Kun ga yanzu za a zo a fara haɗa wuta da sauransu, a ce ana jin ɗumi waye can an ajiye maganin sauro, ya maganin sauro ya kama katifa. To daga nan komai ya cinye, sai kuma ka ji ana dama maƙinawa ne, dama yana ta kaza, dama an ce ya kai ni wurin malamai, dama biye-biyen tsiya ne da shi ko biye-biyen tsiya ce da ita. A kai da ka ɗau wutar ka je ka kai, kai baka gane tsiyarka ba, baka gane komai ba, to da ka bar abin a matsayin kawai kaddarawa daga Allah, kuma ka kiyaye ganganci. Yanzu ko a kiyaye ganganci, kar ka ɗau wuta ka je ka kwana da wuta a cikin ɗaki, bacci ya ɗauke ka, ko ka rufe windo, ka rufe ko ina da ƙofa, ga hayaƙi, ga hayaƙi ka haɗa, saboda haka za ka shaƙi wannan hayaƙin. To idan babu iskar da za ta shigo, lahira za ka kai da kanka sai tikitin ka za ka tafi. Yawwa. To na menene nan baka da abin yi ne kake son sai ka tafi, ko kuma sai ta ritsa da kai kuma sannan kuma nan ma wayyo Allah. Ai kawai mutum yayi taka tsantsan. Idan Allah ya jarrabe ka kuma to ka yadda. Yanzu ka samu camama, hanya ta buɗe, kasuwancin ka na tafiya, to wannan daga Allah ne. Allah ya buɗe maka, sai ka gode masa. A'a, sai aka samu akasi, yanzu jarrabawa ce, kayan sun taho an ƙwace, mota ta faɗi, kaya sun lalace, to kada ka ce wane ne. A'a, wannan kuma wata jarrabawa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo maka, sai ka gode masa, ka fawwal lamarinka zuwa gare shi. To wannan shine zai kawo mana zama lafiya. Ya babu imani tare da kai, babu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, kuma ka ce za ka ji daɗin rayuwa, sai ka kuntata wa kanka, zuciyarka ta kuntata, ka kasa zama lafiya. Shi yasa duk wannan yan bincike binciken, wai mutum zai yi abu ya ce wai gara in je a bincika mu. Ka yi bincika ka aka yi tukunna kafin a zo ka kawo ka duniya. Mahaifi ko mahaifiya zuwa suka yi suka ce a bincika wane da za mu haifa ya yake, kawo ka fa aka yi, wani har ya zama ɗan daba. Ai kun ga ba binciken kenan ko? A to kuma ko an je an bincika, yanzu ku duba scanning fa ake yi, za a haifa, amma da an yi scanning ɗin sai a ga ɗa biyu, da aka tashi haihuwa kuma sai aka haifi ɗaya. Wata sai ta je in aka yi mata scanning ɗin sai ta ga mace, amma da ta tashi haihuwa kuma sai ta haifi namiji, hatta sai kayayyakin jarirai na mace. To tabbatar scanning na ƙarya kenan. Za ta iya baka daidai kuma za ta iya baka akasi. To ballantana sai kuma wanda zai zo shi kenan ya zana ya zana, i babu musu, je ka ilimi ne ko idan ma ilimin falakin ne da sauransu, to yanzu ya zana, to sai ka ɗauka garanti ne. To kuma ina wanda shi kuma na ainihin mai gani har hanji ne. Saboda haka sai ka ce kai auren nan da ya tunkaro ba za ka yi ba, gara ka je a je a duba maka. Me za a duba maka ciki?
Me za a duba mu? In alheri ya samu, saboda haka shikenan, yanzu an masa kaɓakin gara, an kawo masa komai, yana juya a cikin ɗaki ya ga sabon shafi ya zo mara, to sai murna. Amma kayan abincin na ƙariya kuma sai kuma nan sai ce an sa mara hannu. To hannun waye? Yanda wancan ya zo alkhairi ne ya zo maka, to kuma aka san alheri ya zo maka, to dukkan runguma wannan imani ne. Wannan karatun yana da girma da yawa. Wallahi shine tushe, kuma shine abin da har Allah yake faɗin walau anna ahlal qura amanu wattaqau, sai ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce mutanen alƙarya, abu na farko za su yi imani, ku gyara imanin ku, sannan na biyu ku ji tsoron Allah. Allah ce duk albarkatan sama sai ya buɗe su, duk wani ma'adani da yake ƙasa sai Allah kuma ya fito da shi. Kun ga arziki ta sama ta ƙasa kenan. Amma matsalar walakin kazzabu, sai suka kareta. Daga nan Allah ya ce sai muka kama su da irin abubuwan da suka kasance din suna aikatawa. To Allah ya kiyaye mu dai gyara, ko mu ba Allah, ko mu gyara imanin namu, saboda shi imanin nan shine da ka je gaban Allah to sai ka haye, amma ba imani ina magana. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Waɗanda duk suka jarabtu da waɗannan ibtila'i na 'yan ta'adda, Allah ka ƙwace su. Allah ka yi mana magani, ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ƙasar mu ka ba ta lafiya da zama lafiya, shugabannin mu ka riko da hannayensu zuwa ga abin da yake na daidai. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.